Da wannan wahala kowa a ɗau cikinsa a yi ta shan wahala, kuma a ɗauko cikin manzo Allah sha wahala, a ashe ba a bambanta muke. Ta ce duk abin da ake dina wahala ciki ban ji ba, illa anni an kartu haidi, sai dai kawai ban ga al'ada ta ba, ita ce ta sa nake tunanin ina da ciki, amma duk alamun da ake gane ciki ban ji shi ba. Ta ce mai zuwa sai ya zo mu tsakanin bacci da farke, da ya zo sai yake ce mun, shin kin san kin ɗauki cikin sayyidul anami, shugaban dukkan halitta? Sai ya ɓace mu, bai sake dawowa ba sai da haihuwata ta kusa. Da haihuwata ta kusa sai ya zo yake cewa, ƙuli, ki ce, u'idhuhu bil wahidi min sharri kulli hasidin thumma sammihi Muhammada. Ki ce kina nema wa wannan ciki na ki tsari daga Ubangiji makaɗaici. Ina ne ki ce kina nema matsari daga sharrin dukkan mai hasada, sannan ki kira shi da suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An rawaito Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan shekarar da za a haifi annabi din, Ubangiji ya yi izini wa matan duniya kam, Allah ya hamilna illa dhukuran, kada wata mace ta ɗau ciki na mace sai namiji. Shekarar da za a haifi manzo Allah duk duniya ba a haifi mace ba, maza zalla aka yi. Maza sun rako namiji, manzan Allah ke ba a haifi mace ba. Karamatan lahu sallallahu alaihi wasallam, saboda karrama annabi. Qalat Amina, sai da Amina take cewa lokacin da na cikin manzan Allah daren Juma'a ne a cikin watan Rajab, babu wani gida a cikin Makka sai da gidan ya cika da haske. Da dare ba kawai ana cikin duhu sai da aka ga gidaje yadda ka san a kunna fitila na wuta, irin wannan fitilar da muke kallo ɗin nan, kowane gida haske, kowane gida haske a garin Makka gaba ɗaya. Aka yi ta mamaki, yau me ya faru haka gari ya cika da haske? Take cewa a daren farko a cikin watannin katangar nan da Kisra ta girgiza. A wata na biyu dukkan halitta suka cika da albishir. A wata na uku ƙoramar nan na Sawata sai ta yanke, irin na bautan kafurai ɗin nan na tsafi, ba abun da yake katse ruwan. Amma a wata na shida akwai wutan da suke bautawa, wutan ta fi shekara 1000, da yake wutan tsafi ne ba ta mutuwa, ba ruwa da yake kashe ta, babu wani abu da yake sawa wutan ta mutu. Amma a ranar kawai sai aka ga wutan ta mutu. A wata na bakwai kamben nan na sarauta wanda yake kan sarkin Kisra kawai sai ya tsage, sai ya faɗi, rawanin sai ya faɗi, kamar a ce basarake ne yana zaune, kawai sai ga rawanin sai ya faɗi. A wata na takwas baƙin ciki ya dame shi, kuma baƙin ciki ya girma a zuciyarsa, sai ke tambayan bokaye da kuma masana na zamaninsa cewa menene yake faruwa ne kam abubuwa suke damuna. Suka ce karkaru wa maulidu waladi Adanana, aihuwan dan Adanana ne ya kusa, wa huwa nabiyyu akhir zamani, shine annabin ƙarshen zamani, al-mar'uti fit tawrati wal injili waz zaburi wal furqan, shine wanda aka sifofinsa cikin at-taura da injila da zabura da alqur'ani, wa man yunazzalu alayhi alqur'an, shine kuma wanda za su saukar alqur'ani. A rana na farko a wata na tara, wa huwa shahru Rabi'ul Awwal, hasal li Amina surur wal hana, sai da Amina ta cika da murna da farin ciki da jin daɗi. A dare na biyu aka yi mata albishir da samun wani babban baiwa. A dare na uku aka ce mata kin ɗauki cikin wanda zai tsaya a matsayin mai mana godiya na alhamdu da godiya na ashukur. A dare na huɗu ta dinga jin tasbihin mala'iku daga sama. A dare na biyar ta ga Annabi Ibrahim a cikin baccinta.
Yana ce mata albishir yake Amina da wannan annabi mai girma ma'abocin daraja da ɗaukaka. A dare na shida farin ciki ya cika wa sai da Amina da jin daɗi, kuma daga nan bai yanke ba, bai kuma tsaya ba. A dare na tara wani haske ya bayyana mata, ta ji ta a cikin wani irin wadata, ta ji ta a cikin kwanciyar hankali. A dare na takwas sai ta rinka jin waɗansu harshe suna mata murna da farin ciki, suna kira, suna cewa yake Amina, lalle haihuwan hasken haske, watan watanni ya kusa. A dare na tara arzikinta sai ya bayyana da wadata. A dare na 10 mala'iku suka riga wato kururuwa ga ubangijin sojan godiya. A dare na 12, a na 11, dukkan wani abu na wahala da fargaba da jin tsoro sai ya gushe daga sai da Amina. A dare na 12, daren da za a fi annabi kenan, to daga nan ne fa ta tabbatar yanzu kan cikin nan nata lallai yana ƙoƙarin sauka cikin sauƙi da kuma wato sakin mara. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره دار العظيم. وجعل هذا النبي المكرم والحبيب المؤزم قوت أرواحنا وروح أشباهنا في الدين والدنيا والآخرة, واجعلنا من أكبر الناس حظا من وراثته, واجعلنا في مشاهدة طلعته البهية أبدا بها لا تعجبنا عنها ولو لازة من الدار يا ذا الجلال والإكرام. آمين. Yayin da naƙuda ya zo sai da Amina tana cikin gida ne ita kaɗai, sai ta ga wani tsuntsu fari ya zo ya shafi kirjinta. Duk tsoron da take ji, tsoron ya kau. Aka zo mata da abun shafari, aka miƙa mata, sai wannan hasken ya ɗaukaka ya yi sama. Ta ga waɗansu mata dogi kamar tsayin dabinai sun zo su kewaye ta. Take ce musu, a yana kuka sanni? Take cewa sai suke ba ta labari. Wannan ta ce Asiya ce matar Fir'auna, wannan Maryam ce ‘yar Imrana, wannan kuma mata ne na aljanna hurul ain. Sannan ta ga wani dibaji fari tsakanin sama da ƙasa a rataye, da mazaje suna riƙe da waɗansu butoci na azurfa a hannunsu, suna riƙe da nama a hannunsu soyayye, sun fuskanto ɗakinta, suka zo suka lulluɓe ɗakin. Bakinsu na ado ne irin na zumurrus, fuka-fikinsu kamar na yakutu. Daga nan ta ga mahudar rana, tana ɗaki amma tana hango mahudar rana, sannan tana hango kuma mafaɗar rana. Ta ga tuta guda uku, an kafa ɗaya a gabashin duniya mahudar rana, an kafa ɗaya a yammacin duniya mafaɗar rana, an kafa tuta ɗaya a ɗakin Ka'aba. Wannan shi yasa za ga duk wani mai mulki yanzu kowa yana da tuta. Duk da gajiya za ga tuta ko? To daga nan suka ɗauka. Saboda haka sai ta ga tuta guda uku ɗin nan, ashe za a yi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha nifasu, daga nan sai naƙuda ya kama ta, wadatu sallallahu alaihi wasallam, sai ta haifi manzon Allah wuqufan alal aqdami. Sai mu tashi mu girmama wannan aiwa ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Assalamu alayka ya Rasulullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد على ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خدم بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور السماوات والأرض.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الراحة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الزاد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأسواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الذرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Kowa ya halarto da bukatarsa. Wannan tsayuwa da muke ne girmama haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaqini muke da shi duk abin da aka roki Allah, Allah ya amsa. Saboda haka duk wanda yake nan kowa yana da irin tasa buƙatar wacce ta shafe shi, Allah ya santa. Allah duk wanda ya zo nan ka sa kafin ya koma bukatarsa ta biya, albarkacin wanda muka tsaya saboda girmama shi. Wanda yake da damuwa cikin muran kowa Allah ya san irin tasa damuwar. Allah muna tawassuli da wannan tsayuwa da wanda muka tsaya domin sa, Allah ya sa mu koma gida babu wannan damuwa, da damuwoyinmu na anguwanninmu, da damuwoyinmu na garuruwanmu, da na ƙasarmu, da na duniyar musulunci gaba ɗaya. Allah muna tawassuli da annabi, Allah ka ɗauke mana, Allah biya mana buƙatun. Kowa ya sa ƙuduri da niyyar buƙatarsa, insha Allah ta biya da albarkar annabi. Muna ƙara tawassuli da wannan tsayuwa da wannan annabi. Halin da muke ciki a garin Gombe, Allah kawo mana ɗauki, Allah ɗauke mana abin da ya zama mana matsala. Allah da ƙarfin ikon ka ɗauke mana dukkan damuwa, albarkacin wannan annabi, albarkacin wannan tsayuwa. Fatiha ɗaya, salatul fatiha uku. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina. Allah muna tawassuli da annabi, ka tsaya cikin lamuranmu, ka biya bukatun mu, ka yaye damuwoyin mu. Masu cewa ya musu addu'a, Allah biya musu bukatunsu. Marasa lafiya mu na gida da asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ƙara mana lafiya. Bukatun mu na alkhairi, Allah biya mana. Kunci da matsin rayuwa da ake ciki, Allah sauwaƙa mana. Wannan gari namu da muke ciki, Allah muna roƙonka, takura da muke ciki, Allah ka ɗauke mana, Allah ka ɗauke mana. Abun da ake shirin mana na takurawa, Allah ka hana, Allah ka hana, Allah ka hana. Albarkan manzan Allah. Salatul fati kafa na ɗaya da wannan niyya. Salli ala sayyidina fati. Ya rabbi, tawassalna bi nabiyyika nabiyyir rahmati an tuqdi hawaijana wa hawaij man ta'allaqa bina hawaijahum ya arhamar rahimin, wa an takshifa hammana wa ghammana wa huznana ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا واقض حوائجنا بحرمة النبي صلى الله عليه وسلم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا الله توجهنا إليك، توجهنا بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم، توجهنا بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم، توسلنا به ووقفنا ببابه وأكفنا ببابه. يا الله توسلنا بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تفتح لنا أبواب الخير ورزق البركات، وأن تغلق عنا أبواب الشر والتأثير ليلا ونهارا بحرمة النبي صلى الله عليه وسلم. بجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ناصر الحق بالحق آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. To alhamdulillah, mun karanta fayyadul amri, kowa zai iya zama. Wannan tsayuwa ne na girmama aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba kamar yadda wasu suke cewa wai idan mun tashi mun tsaya wai annabi ya iso ne. Ai to dama yana nan, kace ya iso baya kenan. Mu ai tun da muka zauna muna zaune da annabi, ba ma rabuwa da shi. To wannan an tsaya ne saboda girmama haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna fata Allah ya ba mu albarkan annabi, Allah ya sa annabi ya zama gatan mu duniya da lahira. To insha Allah za mu tsaya a nan, za mu miƙa abun magana zuwa ga masu diwani sai su ɗora insha Allah. Masu diwani suna kusa ko? To bismillah.